Na gode, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya saka musu da gidan aljanna.
Kowa ‘'ya'ya ne kamar ‘'ya'ya na gidan kowa da kowa. Ai ƙudurar Allah ta sa a kira mu marayu sai mu amsa.
Tabbas, kula da marayu wani abu ne wanda ke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma da kuma ɓangaren addinin Musulunci. To sai dai duk da irin daraja da muhimmancin da kula da marayu ke da shi, wasu daga cikin al'umma sukan yi burus da waɗannan 'ya'yan marayu, inda akan bar su su yi ta watangarere a kan titi. To sai dai kuma duk da barinsu da ake yi suna watangariri, da wasu daga cikin ƙungiyoyi kan jajirce na ganin sun kula da ilimin waɗannan 'ya'yan marayu tare da ba su tarbiyya. Kamar yadda wata ƙungiya mai suna Ummuna Orphanage, idan aka ce azumi ya zo ƙarshe, sukan tara marayu da dama su tallafa musu da suturu da kuma ɓangaren kayan abinci domin marayun su yi sallah kamar yadda masu iyaye kan yi. A ranar Asabar ɗin da ta gabata, wanda ita ce 6 na watan 4 shekara ta 2024, wanda ya zo daidai da 27 na watan Ramadana, gidauniyar na Ummuna Orphanage da ke unguwar Kurmin Mashi a garin Kaduna sun tara marayu sama da 100, inda aka tallafa musu da kayan abinci domin su ma su dafa a ranar sallah kamar yadda masu iyaye kan ci. Mun samu garzayawa unguwar ta Kurmin Mashi a garin Kaduna. Bayan an kira waɗannan marayu ɗaya bayan ɗaya an danƙa musu waɗannan abinci, daga bisani mun keɓe wasu daga cikinsu inda muka ji ta bakinsu musamman game da wannan tallafin abinci da aka ba su.
Sunana Hajara Muhammad. Na gode.
Kin gode sosai sosai? Oh, masha Allah.
Sunana Hauwa'u. Ina jin farin ciki, Allah ya saka da alkhairi.
Sorry, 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 sorry. To me za ki ce ma waɗanda suka baki wannan gudunmawa?
Na gode, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya saka musu da gidan aljanna.
Sunana Bilkisu. An bani shinkafa.
Ya kika ji da aka baki wannan shinkafa?
Na ji daɗi.
To me za ki faɗa ma waɗanda suka baki wannan shinkafa?
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kawo buɗi. Allah ya maida musu da wanda ya fi wannan.
Sunana Maryam Musa. Gaskiya ina cikin farin ciki, ina godiya ga wannan ƙungiya da suka ba mu tallafi.
Halimatu Haruna. Na gode, Allah saka alheri, Allah ba su lada, Allah kai su aljanna firdausi.
To daga bisani mun yi nasarar zantawa da ɗaya daga cikin wanda ta halarci wannan waje domin rabon kayan abinci ga marayu.
Sunana Fatimata Abubakar. Alhamdulillah, mun gode ma Allah da Allah ya ba mu iko wannan ƙungiya ta Ummuna Orphanage. Wannan ƙungiya tun tana 'yar jaririya, yanzu Allah ya ɗaukaka mana ita. Wannan ƙungiyar muna ba marayu abinci sama da mutum 500. Allah bai gajishe mu ba, muna ɗan ƙoƙarin bakin dai abin da Allah ya ba da ana bayarwa. To tunda Allah ya ba mu wannan iko, mun gode mashi.
Haka ita ma mai magana da yawun wannan ƙungiya na Ummuna Orphanage ta yi ƙarin bayani musamman game da wannan rabo da suka yi a wannan shekara.
Sunana Amina Musa Babaji. Ni PRO ne a wannan ƙungiya na Ummuna Orphanage da ke Kurmin Mashi, Kaduna. Mun daɗe muna wannan aiki na taimakawa marayu da al'umma a cikin wannan gari na Kurmin Mashi, Kaduna. Mun gode ma Allah ala kulli halin. Bana bana ce muna raba musu da tufafi na maza da na mata, takalma da zannuwa da abinci. Abincin ma har ya kai da har da indomi muke raba ma yara domin mu sa musu farin ciki a zuciyarsu, domin suna buƙatar irin waɗannan abubuwa. To Allah ya sa wannan karan mun samu ƙalubalen cewa ga yadda tattalin arzikin ƙasa yake, amma mun gode ma Allah mun samu abin da ya ba mu, mun raba musu shinkafa. A yanzu ma ba mun gama ba ne. Insha Allah akwai sauran marayun da za a ba su, kuma muna expecting akwai wasu abubuwan ma da za su zo daga baya. In sallah ma ta halarto, muna ƙoƙari, Allah Subhanahu Wata'ala yana fayyace mana ta hanyoyin shi da yawa. Muna samu mukan sayi musu, ba ma iya da farko mun sayi sa wani shekara da suka wuce, shekaru 2 ko 3 da suka wuce. To amma yanzu shekara 2 kenan da suka wuce mun samu muna sayan mu, sai mu je mu kai kuɗi mu sayi nama, sai mu rarraba musu. Muna janyo Hankalin 'yan uwanmu musulmai akan taimaka ma marayu. Saboda Allah Subhanahu wata'ala shi ma ya faɗi a cikin Suratul Baqara, an tambaye, an ce mishi wa yasalunaka anil yatama, ya ce qul islahul khair. To tunda Allah Subhanahu wata'ala ya faɗa haka, kuma shugaban mu ta riga ta yi magana ga hadisin da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mu a bisa taimaka ma maraya, ko da Ramadan ko ba Ramadan ba. Muna ƙoƙarin wannan, muna janyo hankalin 'yan uwan musulmai, ko mun kankantan abin da kake da shi, ka taimaka ka kawo a bai wa marayun nan, domin kai ma za ka samu naka ka san ladan gobe kiyama, duniya da lahira. Ko da kai ba za ka samu marayunka da za su ce suna neman taimako ba, amma insha Allah za ka samu lada a wurin Allah Subhanahu wata'ala. Domin muna roƙon su da shugabanninmu da muke da su, da talakawan namu waɗanda suke da wani abin hannunsu, da 'yan siyasa da sauran al'umma, su kawo nasu taimakon, su taimaka su bamu, mu haɗa da namu wanda muke tarawa, mu ma mu taimaka ma waɗannan yara, mu sa musu farin ciki a cikin zuciyarsu.
To daga ƙarshe mun yi nasarar zantawa da mai gayya mai aiki, shugabar wannan ƙungiya na Ummuna Orphanage, ƙungiyar da aka ƙirƙira domin taimakon marayu, inda ta yi ƙarin bayani game da wannan rabo da suka ba da a wannan shekara.
Sunana Suwaiba Usman Aliyu. Abin da ke sawa mutane kowa yake ƙoƙarin cewa yaya za ka yi ka faranta ma maraya a cikin zuciyarka, abin da ya sanya kwaɗayin lada ne, kuma kana so ka samu gurin zama tare da Manzo sallallahu alaihi wasallam. Don Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya zauna yake taimakawa maraya, ya ce to za mu tashi tare da shi, ya ce ka hatai ne. Ya ce kai ko wannan kwaɗayin ka hatai ne ɗin nan, ai kowa yana kwaɗayin ya zama towa yana tare da Manzo sallallahu alaihi wasallam. Me yiwa ko makwabcin Manzo sallallahu alaihi wasallam, ko kuma mai yiwuwa gida ɗaya da Manzo sallallahu alaihi wasallam. Ka ko mutum dole zai ji kwaɗayin cewa yaya zan yi in samu yanda zan zauna tare da Manzo sallallahu alaihi wasallam, saboda ƙaunar da muke Manzo sallallahu alaihi wasallam. To ka ji dalili.
To kimanin mutane nawa suka amfana da wannan tallafi na abinci, kuma me da me aka raba musu?
To a gaskiya bana kan ta ɗan canza, saboda bana bana ce. Da mukan raba su zannuwa da yadiddika da shinkafa, wani lokaci har su siga da sauransu, amma wannan karan komai ya canza, duka duka abinci muka raba musu. Kuma a da muna ba wa yara sama da wajen 300 ko 300 ɗin, amma bana duka duka mutanen da muka ce za mu ba ba su yi mutum 80 ba, ba su da yawa. To dalili su kenan.
Menene kiranki ga masu ƙoƙari? Watakila wani na so ya taimaka bai san yadda zai iya taimakan nan ba. Akwai wani kira da zaki ma irin wayannan na ganin wato sun waiwaye wannan gidauniya domin su saka nasu sadakatar jariyan a ciki?
To ni dai abin da zan ce masu, su saka hannun jarin su. Wallahi wannan abin, wannan hannun jarin baka san ta ina ne zaka sa dace ba. Tana iya yiwuwa wannan shine sanadiyar shiga aljanna ka, baka sani ba, saboda buga buga ake yi ta hanyar da mutum zai samu ya samu shiga cikin aljanna. Ta ina ne za a dace? Ina kira ga masu shi su sanya hannun jarin su bisa ga wannan halin da ake ciki. Ko da a ce ba marayu ba ma, kowa yana buƙatar neman taimako, ballantana kuma a ce marayu. Taimakon da kowa yake nema, a taimaka wa marayu. Kowa ya saka hannun jarinsu ya zo cikin wannan kasuwanci. Kasuwanci ne wanda yake buƙatar kuɗi ko kuma hannu, kuɗi, jiki, da shi ne za a dace da shi. To duk abin da Allah ya ba wa mutum, abin da nake nufi da cewa hannu, jiki, kuɗi. Kuɗi su ne waɗanda za a iya sarrafa a wani abu da shi. Jiki shine wani mutum zai iya cewa da jikin shi zai iya zuwa wani guri ya iya yin wani abin da za a samu wani abin da za a taimaka wa marayu. Koko hannu ne, a shi kuma hannu, ai dama hannu da shi za a sarrafa komai, da shi ne za a dace da cewa an taimaka wa wa'annan bayi naka. To muna roƙon Allah ya taimake mu.
Amma wannan tallafi da kuke badawa marayu ne, ya takaita ga marayu ne kaɗai ko har da wasu daga cikin marasa ƙarfi?
Gaskiya da marayu da marasa ƙarfi, amma kaga a wannan muna yin nan marayu ne a cikin azumi, amma bayan azumi duk wanda ya zo neman taimako ba marayu ba, ko da wani ne daban wanda ba maraya ba, mukan taimaka mashi da abin da Allah ya sa muke da shi.
Idan wani na so ya saka nashi sadakatar jariyan, wani hanya za a ci muku?
To ga hanyar da za a yi, za a iya neman nambar waya, za a nemi nambar waya ta 080 33 96 22 41, Suwaiba Usman Aliyu.
Wannan babban ƙalubale ne ga sauran al'umma. Da fatan dai waɗanda ke son su saka nasu sadakatar jariyan za su garzayo domin saka tasu gudunmawar, domin waɗannan marayu su ma 'ya'ya ne. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji.